Na ƙara yawaita game da harin da Amurka ta kai a wasu sassa na jihar Sokoto da sunan ta kai hari ne a sassanin 'yan ta'adda. Kamar da muka gabatar muku da tsokacin mutanen yankin, sun ce su ba su san wasu 'yan ta'adda da suke a waɗannan gurare ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana wannan hari da aka kai a matsayin hari mafi muni ga 'yan ta'adda, waɗanda Trump ɗin ya ce suna kashe Kiristoci, kuma wannan hari ne na somin taɓi, idan suka ci gaba zai ci gaba da shekawa da su barzahu. Sai dai an kalubalanci wannan hari cewa iya abin da mutanen ƙauyen suka gani, harin ya faɗa ne a cikin wata gonar albasa, ba ga wani mutum ɗaya daga cikin 'yan bindiga da aka kashe ba. Mutane da yawa na nazarta abin ta fuskoki da dama. Wasu na ganin kawai drama ce, an yi ne don siyasa, domin faranta wa Kiristocin Najeriya rai, don a nuna cewa an wato ana ba su kulawa. Sannan kuma ana wato yin gargaɗi ne ga Musulmai, musamman na arewacin Najeriya, kada wani abu ya haɗa su da Kiristoci, su ainihin taɓa Kiristocin, saboda Musulmai za su ji tsoron Amurka. Daga cikin abin da aka hasashe, wata manufa ce ta a kawo hari Najeriya, domin kuwa duk wanda ka ga mai ake cewa in ka karya shi da takalmi ɗauka zai yi. Daga cikin abin da muka nazarta shine yunƙurin ɓata jihar Sokoto, wacce nan ne tushen jihadin Uthman Dan Fodiyo, nan ne tushen daular Musulunci wacce ta yi ƙarfi a yammacin Afirka. Kai hari a gurin da ba kowa a cikin wannan jiha da sunan cewa an kai hari Sokoto, kawai taya farfagandar cewa Musulunci ta'addanci ne, ko kuwa Fulanin daji da ke addabar mutane jikokin Dan Fodiyo ne, ko kuwa ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda suke da sunan jihadi, waɗanda suke cewa aikin Allah suke, MBH da makamantansu, duka suna da alaƙa da Dan Fodiyo. Wasu sun kalli wannan ta wannan fuskar cewa juyar da fuskokin mutane ne zuwa ga irin wannan gurɓataccen tunanin, wanda mu nima ina cikin waɗanda suke wannan hasashen, tare da hasashen yiwuwar a fake da guzuma a harbi karsana, a fake da yaƙi da 'yan ta'adda a buge da kashe fararen hula. Har zuwa yanzu ana ta ɗora zargi akan gwamnatin Najeriya da ta yi sakaci har Amurka ta iya yin wannan shishigin a cikin wato ƙasarta da yawunta da sahalewarta, bayan Najeriya tana da masaniya cewa duk inda Amurka ta je da niyyar kwantar da tarzoma ko ta shiga da niyyar yaƙi da ta'addanci, sai ta ɗaiɗaita ƙasar, sai bala'i ya sauka a cikin wannan ƙasar. Sheikh Khamis Al-Misri Abu Subai'a ya tsokaci akan wannan batu, inda ya lissafo wasu ƙasashe da Amurka suka shiga, ba abin da ya faru sai kashe fararen hula waɗanda ba su ci ba su gani ba, tare da ƙara ƙarfafar ayyukan ta'addanci. Kamar da ya tsokaci game da harajin Bola Ahmad Tinubu, wanda yake ganin kamar siyar da 'yan Najeriya ne ga Faransa, domin miƙa harajin Najeriya a hannun Faransa tare da ƙara tsaurara harajin akan talakawa a wannan lokacin. Hakan na nufin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yana ƙoƙarin dole sai ya faranta wa Faransa bayan kifar da ita da hana ta sace arzikin Nijar. Bari ta zo ta karɓa bagas kyauta a Najeriya. Bayanan malam bayanai ne masu tsada, bayanai ne da aka rubuta da tawadar zinari. Ina ba mu shawara da mu saurare su daga farko har ƙarshe.
Inna Allah la yughayyiru ma biqawm hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yan uwa, lokaci yayi, amma da ƙarshe ba zan sauka ba sai na isar da wannan saƙon. Allah ya isar da shi inda ya dace. Saƙo ne a buɗe, babu ɓoye-ɓoye a cikinsa. Saƙo ne guda uku. Na farko, muna amfani da wannan mambari mai albarka, wannan saƙo ya je kunnen dukkanin inda zai je. Wannan kasafin kuɗi da ake ta magana a kansa a wannan Najeriya, kasafin da ta tabbata an yi cushe a cikinsa, ta tabbata ba shi ne abin da aka yi karatu a kansa ba. To lalle muna kira da babban murya gwamnatin tarayya ta dakatar da tabbatar da wannan kasafi a wannan watan da yake gaba a Januwari da ta ce za ta fara, ta tabbatar da shi har sai an ƙididdige shi, an bibiye shi yadda yake. Ɗaya kenan. Sannan ƙarƙashinsa na biyu, babu babban kuskure da za a yi sama da a hannanta wa wata ƙasa ƙididdigar lissafin bayanan al'umma ƙarƙashin wannan haraji, kuma wai wannan ƙasar ta zama ita ce ƙasar Faransa. Muna Allah wadai da miƙa mata wannan babban aiki, kuma wannan kamar siyar da mu ne, kamar siyar da 'yancinmu ne, ba kamar ba ne, hakan yake. Kuma wai ƙasar ma ta zamo ƙasa wai ta Faransa, ƙasa ta Faransa wacce take da baƙin tarihi mummuna a idan al'umma, yau ita ake nema a yi mata wannan al'amari ɗin. To mu muna kira da babban murya akan ba mu yadda ba, lalle a dakatar da zartar da wannan abin da zai fara aiki daga Januwari har sai an ƙara bayani da bincike a kansa.
Cewa ake muna dimokuraɗiyya, kuma dimokuraɗiyya ai ba gadon wani bane, ba gadon wani bane, gadon al'umma ne, mulkin al'umma ne gaba ɗaya. Don haka mu ma al'umma ne kuma 'yan ƙasa ne, ba mu yadda ba, lalle sai an ƙara bibiyar menene abubuwan da aka caccanza su. Wannan ƙasa da ake ta magana akan ta, Faransa, mun sani ba makafi ba ne, ba kurame ba ne, ba jahilai ba ne. Dukkanin wanda zai san menene ƙasar Faransa, wasu guraren ta shiga ta yi tadakhulan askariyan bismi mukafahatil irhab, ma'ana ta shiga da sunan za ta daƙile ta'addanci, kamar irin ƙasa ta Mali, irin ƙasa ta Chadi, irin su ƙasa ta nan ƙasar mu ta Nijar. Amma dukkaninsu sun kore su, sun fatattake su, mu kuma ake nema a jajibo mana su. Ba a daɗe ba da ƙoƙarin raɗe-raɗi da ake ta yi za su so su kafa sansani. Malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, da 'yan uwa aka tashi haikam, amma yau sai suka yi ta ƙoƙarin sai sun shigo ta wata hanyar, ta wata rigar. Dan ne mun ce ba ma so. Ba waɗannan ƙasar kaɗai ba, ka je Algeria, ka je Benin, ka je Cameroon, ka je ƙasashe da dama, don Allah ka ji wai wace ce Faransa. To dan me mu kuma dole sai an kawo mana ita? Wannan sako na farko kenan. Don haka wannan harajin da ake so lalle sai an ƙaƙaba mana shi cikin sauri bisa cushe da canje-canje da aka yi, a dakatar da shi, ba mu yadda ba sai an gama bincike. Abu na biyu, duk mai bibiyan kafafen sada labarai da kuma mai bibiyan abin da ke gudana a wannan ƙasa, kun ga ƙorafe-ƙorafe da aka yi ta yi dangane da sabon shugaban chairman na INEC, wanda shi wannan yana daga cikin waɗanda suka yi rubutu na cewa ana wa Kiristoci kisan ƙaren dangi, wanda Amerika ta ɗauki wannan bayanan. Wancan shugaban nasu ya je ta bayanai da surutan da zai ta yi, zai yi kaza, zai yi kaza. Ban jin kun manta, wata 2 da suka gabata, wannan tsohon shugaban da aka naɗa, wanda gwamnatin Muslim Muslim ta naɗa shi, shi fa wannan rubutun a 2020. Amerika ta yi amfani da wannan kuma ake zuwa ake yaƙar Muslim Muslim, in saha abin da za mu faɗi. To dan menene mu za a bar mana shi? Ba mu yadda da shi a wannan kujeran ba. Ra'ayinmu kawai a cire shi, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da shi ba, a cire shi. Dan ne mutum zai je dinga siyasar da al'umma, ya siyar da mutane, kuma ka bar shi shine shugaban babban matsayi irin wannan aina chairman, ka bar shi a wannan, kuma ya je ya dinga bayani a ƙasarka da sirrika, banda ma dai ƙasa irin ta Najeriya, kowa yana abin da ya ga dama. Da haka sautinmu guda ɗaya ne, muna ƙara sauti kan sautin muryoyi da yawa da suka yi. Ba mu yarda da shi ba, a cire shi a nemo wani. Babu sauran bayani da wani tambihi. Wannan bayanan da ya yi shine suka ingizo Amerika da duk waɗannan bayanan da surutan da suka yi a kwanakin baya, watanni 2 baya, za su kawo hari, za su yi kaza, ana musu genocide na Kirista, ana kaza, ana kaza. Banda ma renin hankali da rashin ma sanin manufa, a irin wannan kisan su aka fi kashewa? Na'am, waɗannan 'yan ta'adda babu wanda ba sa kashewa, amma idan za mu ce waɗanda aka fi, mu ne victims, mu ne bahaya, Musulmai mu aka fi. Ka taɓa jin wani banditry a yankin kudu? Ka taɓa jin ɗauke-ɗauke a yankin kudu? Ka yi mamana suna da tsari. Mu kam da muke kamar karabiti, ba mu da tsari, ba mu da komai. Shi yasa yau kaji Borno ba lafiya, yau kaji Sokoto, yau kaji Katsina, Zamfara, kaza kaza. Mu kenan aikin kullum an ban mu da tashin hankali da fitintunu kala kala. Kuma wannan ƙasa da take ta ƙoƙarin kunno kai ta Amerika, sanannen al'amari ne, ba wani manufa bace take so sama da abin da ta saba wa bayanta. Tarihi shi ke maimaita kansa ai, wanda bai san bakin tarihi irin nasu ba shine zai maraba da su. Sun yi ƙoƙarin da su shigo da ƙarfin soji, addu'a da tunanin masu tunani, Allah ya sa abin ya baya. Amma ai ba ku manta da abin da ya faru ba jiya jiyan nan a garin Jabo, a ainihin wato jihar Sokoto. Abin fashewa ya fashe, kuma sun faɗi su suka yi, kuma cewa sun harba wannan 'yan ISWAP ne ko kuwa ISIS, ma'ana 'yan ta'addan Boko Haram. Da Allah ya tambaye ku, mu muke a Najeriya, me alakar jihar Jabo ko in ce jihar Sokoto da Boko Haram? Boko Haram ka sanannu ne inda suke. Wannan yake alamta maka cewa shirinmu Da ko in kula da ire-iren waɗannan abubuwa, shigowarsu, duk inda kaga Amerika ta shigo, to ba ta shigowa da alheri. Suna tunanin wasu abubuwa ne, bari a shigo da sunan wasu abubuwa. Ba haka kawai abin yake kasancewa ba, yakan kasance ne za su shigo da taimakon daƙile ta'addanci. Za ka ga sata iya sata, za ka ga ta'addanci iya ta'addanci, idan kuka yi shiru kuka ƙyale suka aiwatar da abin da suka aiwatar. Koma 2001, me suka yi Afghanistan? Sun yi duk abin da suka yi, sun shiga da sunan isqatu nizam Taliban, ma'ana za su sauke tsarin Taliban. Sun iya ko ba su iya ba? Banda fatara da talauci da abin da ya faru, ka je ka karanta tarihi. Ƙarshe fita suka yi, gwiwa su ba ƙarfi. Ka je garin Iraq 2003, lokacin da suka shiga suka zargi Iraq cewa akwai wasu manya-manyan makamai waɗanda sai sun shiga sun raba su da shi. Me ya faru a wannan? Ka je ka karanta. Nan ƙasar Somali ba su ƙyale ta ba, sai da suka shiga da sunan za su yaƙi waccan mutanen Shabab. Kada kai nisa, ga maƙotanmu nan Sudan. A lokacin Clinton suka dinga harbe-harben bama-bamai, sun shiga da manufarsu tasu ta kansu, ta ƙashin kansu. Kun manta da Libya ne? Me ya faru a ita? 2011 sun shiga da sunan ainihin wato daƙile ta'addanci. Ga Libya nan dai har yau muna ganinta, aminci suke ko kuma rikici? Kada ka manta da Yemen, kada ka manta da Suriya. Duk ƙasashen nan idan ka je ka bibiya, ba za ka ga lafiya da zaman lafiya ba. To don me kuma wai sai a ce sai an kakuba mana su Najeriya? Ba mu da tsaro, ba mu da namu na cikin gida, ba mu da yadda za a yi. Don me mun ce ba ma so za mu iya, kuma mun ce kisan nan ga waɗanda ake, a ce kuma dole sai an kakuba mana? Da haka mu tashi mu farka, 'yan uwa. Wannan tsari nasu daɗaɗɗen al'amari ne tun 2001 11 September da suka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa sai an zo an ga bayan ainihin wato alharbul alamiya bismil irhab, ma'ana da sunan ta'addanci a ƙaƙuba wasu al'umma ta'addancin da babu gaira babu dalili. Nan fa wasu daga cikinsu suka fito a majalisunsu suke bayanin su suke ɗaukar nan wannan Boko Haram. Wai ya za a dake mu kuma a hana mu kuka? Jahilai ne mu ko jakuna ko makamancin haka? Ya mu da ake duka, ake yanka, ake zub da jininsu, kuma mu ɗauki ƙuri'a mu bayar, an zo mana da awar Muslim Muslim. Yanzu dalolin kuɗaɗe maɗuɗu da aka fitar, za a yi Kiristoci wannan asibiti, za a yi kaza, za a yi kaza, kaji na Musulmai da suka haɗa kansu sun zaɓi a 2023 ɗin nan gaba ɗaya ƙuri'unsu ga wanda suka bayar, mu kuma Musulmi ga inda muka bayar. To mai gwamnatin ta yau Musuluncin? Don haka ‘yan uwa, abu ne guda ɗaya: idan za mu bi Allah da kyau, mu bi Allah. Idan kuma za mu tsaya sai wasu ne za su yi mana tunani, to lalle wannan halaka yanzu ta fara. Don haka dai, inna Allah la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ubangiji Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya amintar da mu a wannan ƙasa. Allah ya amintar da mu a wannan ƙasa. Allah ya amintar da mu a wannan ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, dukkanin wanda da shi da saninsa suke ɗaukar nauyin wannan ta'addanci a wannan ƙasa tamu, ya Allah, idan ba mu san shi ba, ka fi mu sani. Idan ya fi mu ƙarfi, bai fi ƙarfinka ba, ya Allah. Ya Allah, kai ne alƙaharu. Ya Allah, kai ne mai kama mutane kangararru. Ma ya Allah, idan masu shirwa ne, Allah ka shiryar da su. Idan ba masu shirwa ba ne, Allah kai mana maganin su. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, wa aslih a'immatana wa wulata umurina, wa aslih a'immatana wa wulata umurina. اللهم من أراد بلادنا بخير فوفقه بكل ما تحبه وترضى، ومن أراد بلادنا بشر فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
Ya Allah, Allah ka ƙarfafi gwamnati idan da gaske take domin kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ya addabe mu. Ya Allah, idan da gaske take, Allah ka ƙarfafe ta. Idan ko ba da gaske take ba, Allah ka tafiyar mana da kowane ne, ka kawo mana wanda zai mana. Mun san shi ko ba mu san shi ba, ya mana daɗi ko bai mana daɗi ba, Allah zaɓin ka muke so. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.